Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabiu Janyau ta wallafa. Zaune suke a dining suna dinner daidai lokacin da wayar Kozim ta fara ruri alamar shigowar kira. Fuskar ta ɗauke da wani ƙayataccen murmushi, ta yi saurin ɗaga kiran tare da sa handsfree ta ce, "Abbana." Daga can ɓangaren ya ce, "Na'am 'yar lelena, ya aikin? Ina fatan babu wata matsala da ko?" "Alhamdulillahi abbana," ta faɗa masa har lokacin murmushin fuskar ta bai gushe ba. Sun ɗauki tsawon wani lokaci suna waya da abban. Kai da ganin yadda suke wayar ka san akwai shaƙuwa da ƙauna tsakanin uba da 'yar tasa. Sai daga baya ta miƙa wa Sarauda su ma suka gaisa da shi. Sannan Amma ta karɓa tare da miƙewa ta koma ɗakinta. Mai sauraro, wace ce Kozim Yusuf Garba? Alhaji Yusuf Garba shine cikakken sunan mahaifinta, ɗan asalin jihar Raddal ne, amma a yanzu yana zaune ne da iyalinsa a babban birnin ƙasar Sarbik. Alhaji Yusuf mutum ne mai mugun son abin duniya tare da dogon buri. Wannan dalili ya sanya shi kutsa kansa a wuraren manyan mutane da kuma manyan 'yan siyasa, har sai da ya samu shi ma ya zama wani abu a cikin ƙasar Sarbik. Mutum ne shi mai tsatsauran ra'ayin riƙau, ya san darajar naira fiye da tunanin mai sauraro. Matarsa ɗaya Hajiya Hafsa, wacce suke kira da Amma, kyakkyawar bafulatana ce mai kyawun hali, ga ilimi tare da riko da addini. Ita ɗin 'yar jihar Gurɗo ce, amma tana fama da ciwon asma wanda tun tana yarinya take fama da shi. An yi magani amma abu babu sauƙi, dan likitoci sun sha shaida mata cewa ta gado ce, da wuya ta rabu da ita. Ba ƙaramar wahala take sha ba duk lokacin da ciwon ya taso mata, wanda ke mugun susu ta ahalin nata. Yaran su biyar duka mata: Maryam, Zulaihat, Fatima wato Kozim, sai kuma Rauda, sai Ruqayya wato Didi. Maryam da Zulaiha tuni suka yi aure har ma sun hayayyafa, inda Maryam ke auren wani hamshakin mai kuɗi kuma ɗan siyasa wanda ya yi suna a cikin ƙasar Sarbik. Zulaihat kuwa wani babban ɗan kasuwa ne take aure. Wannan tsari ne na Alhaji Yusuf na aurar da yaransa ga shahararrun masu kuɗi waɗanda suka amsa sunansu. Don a cewar sa, tunda yaransa kyawawa ne na gaban kwatance, ba za su taɓa auren talaka ba ko kuma mai ƙaramin arziki. Mutane da dama suna ƙaunar yaran nasa amma babu fuskar tunkarar su, don kuwa ko da a ce kana da kuɗin, in dai baka yi suna sosai ba, ba zai taɓa baka damar ganawa da 'ya'yansa ba. Wannan dalili ne yasa mutane suka sha jinin jikinsu. Tun Kuzim na yarinya ta taso da rashin tsoro na ban mamaki, don kuwa duk wani abu da za ka yi mata ba zai taɓa tsorata ta ba. Hakan yasa Abba ya kai ta wata babbar asibiti don a duba masa ita ko lafiya take, saboda akwai wani lokaci sanda suna zaune a Raddal barayi suka shigo gidansu. Ga lokacin Abba ya yi tafiya, nan kowa na gidan ya ɓuya don ceton ransa, amma banda Kozim da ta yi zaunanta a falo tana kallon barayin, su ma suna kallonta. Ga ta a lokacin yar mitsitsiya da ita, duka bata wuce shekaru 5 ba, ga ta da shegen kyau ga gashi tubarkalla. Wannan ne ya tsorata barayin suka arce don sun yi zaton gamo suka yi da diyar aljanu. Shine da Abba ya dawo ana bashi labari ya sungume ta suka je asibiti domin a duba masa lafiyarta. Nan aka tabbatar masa da cewa kalau take, kawai halittar ta ce haka. Har zuwa yanzu da ta girma bata san menene tsoro ba, sannan tana da zafi sosai kamar wuta, sai dai wani lokacin tafarwa sanyi. A duniya Kozim ba ta da wani buri a rayuwarta da ya wuce son aikin jarida. Hakan yasa bayan ta gama secondary school ɗinta ta wuce ƙasar Australia ta yi mass communication ɗinta. Sai dai kun san komai nufin Allah ne, sai Allah bai nufe ta da aikin jaridar ba, don kuwa tun lokacin da ta dawo ta fahimci halin da ƙasar ta Sarbik ke ciki na rashin lafiya da rashin tsaro, ya sanya ta janye ra'ayinta. Nan ta sanarwa da Abba tana so ta je aikin soja saboda ita ma ta taka muhimmiyar rawa wurin ganin ta bayar da gudunmawar tsaro a cikin ƙasarta. Amma Abba ya ce san bai aminta ba saboda tsananin ƙaunar da yake yi mata ba zai so wani abu ya same ta ba. Jin haka ya sa ta sake roƙonsa da ya bar ta je training DSS, amma fafar Abba ya ƙi amincewa, har Amma bata ba da goyon baya ba. Sai da suka ga Kozim ta shiga damuwa sosai don ko abinci ƙaurace masa ta yi, sannan suka amince tare da yi mata addu'ar samun nasara. Ba ƙaramin farin ciki Kozim ta yi da amincewarsu ba, inda ba tare da ɓata lokaci ba ta tsunduma hukumar horas da sabbin jami'an tsaron DSS. Sai da suka shafe watanni 8 suna training, kana aka tantance su aka ɗauke su aiki a babbar hukumar DSS da ke cikin Funade, wacce duk faɗin ƙasar Sarbik babu irinta, saboda hukuma ce da ta zauna da ƙafafunta yayin da gwamnatin ƙasar Sarbik ke mugun ji da hukumar. Ƙwazon Kozim da jajircewarta akan aikin tare da rashin tsoronta wanda ko wani namijin albarka ya sanya aka bata babban matsayi a hukumar, wanda a halin yanzu tana cikin manyan jami'an da hukumar ke ji da su, take kuma alfahari da samun su saboda ci gaban da suke samarwa, wanda sanadin hakan hukumar tasu take ƙara hauhawa a koda yaushe. Kozim kyakkyawa ce ta gaban kwatance don kaf ta fi sauran 'yan uwanta kyawu. Idan aka ce kyau ba wai hasken fata ba, don sau tari wasu fararen fatar idan ka yi musu kallon tsaf zaka gane ba wani kyau ne da su ba, hasken ne kawai. Kozim kuwa akwai hasken kuma akwai kyawun, don tun a kallon Fari za ka tabbatar da tsantsar tarin baiwar kyawun da Allah ya yi mata. Ban san yadda zan misalta muku kyawun Kuzim ba, kawai ku kiyasta da kanku. Wannan dalili ne ya sanya Abba ya ɗora dogon buri a kanta, namijin da za ta aura sai wanda ya ji gishiri. Duk kuwa da cewa ya san halin mutuniyar tasa, ita kuwa dama aikinta shine kawai a gabanta, bata ma kawo zancen soyayya nan kusa ba, ballantana aure. Mahaifiyarta ta yi faɗan har ta gaji akan ta fitar da miji ta ƙi, sai kawai ta zuba mata idanu. Don kuwa wani lokacin Abba ne ke goya wa Kozim ɗin baya akan ba yanzu za ta yi aure ba. To wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 na safe su Kozim suka shiga mitin ɗin gaggawa a General Meeting Hall ɗinsu da ke ƙasa. Sanadiyyar tserewar mutum ɗaya daga cikin mutanen da suka damƙo, inda mitin ɗin ya haifarwa da mutane da dama matsanancin ɓacin rai. Cikinsu kuwa har da Kozim, don tana cikin manyan jami'an da aka ɗora wa laifin sakacinsu ne ya sanya mutumin ya gudu. Ita kamar sama abin da za ta ce ta yi. Da ƙyar dai aka samu aka shawo kan matsalar tare da nemo hanyoyin da suka dace a bi wurin ganin an damƙo mutumin cikin ƙanƙanin lokaci. Sai misalin ƙarfe 11 aka kammala mitin ɗin, yayin da Kuzim ta zauna a wurin tana ta binciken meye laifinta a cikin wannan al'amarin. Ƙamshin turaren Mejo Khalil da ta ji ya ziyarci hancinta ne ya tabbatar mata da isowarsa wurin, da wani irin kallo ya shiga binta, kana ya ƙyalƙyale da wata dariyar shaƙiyanci. Hakan ya sa ta yi saurin miƙewa tana masa wani irin kallo da idanuwanta suka canja launi, tsabar ɓacin ran da take ciki wanda baya misaltuwa. Ya da wannan kallo haka 'yan mata? Oh, ko dai kina so ki huce haushin da kike ciki ne a kaina? To ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Mejo Khalil ya faɗa mata yana ci gaba da murmushi cikin yanayin farin ciki da annashuwar kallon ɓacin ran da ke bayyane akan fuskarta. Sosai ranta ya koma ɓaci ganin iskancin da yake yi mata, duk da dai ba wannan ne karo na farko ba, sai dai na yau ya fi ƙona mata rai. Tana ƙoƙarin buɗe baki, Mira ta yi saurin jan hannunta suka fice daga cikin hall ɗin. Zaka faɗa mana yadda aka yi ka gudu, ko kuwa sai na fasa ƙwaƙwalwar kanka da alburushi na jefa wa karnuka gawarka sun yi kace-kace da ita? Kuzim ta faɗa a mugun fusace tana kallon mutumin da ke durƙushe a gabanta cikin wani babban ɗaki. Cikin rawar murya mai cike da tarin wahala ya ce, "Wallahi zan faɗa." "Muna sauraron ka." Saurayin da ke tsaye gefen Kuzim hannunsa riƙe da kulkin da ya gama jibgar mutumin ya faɗa. "Tsakiyar dare ina zaune, sauro ya hana ni bacci, sai na ga an buɗe ƙofar ɗakin da muke ciki. Wani mutum ne ya shigo da baƙaƙen kaya, hatta fuskarsa a rufe take da baƙin ƙyalle. Sai ya haska ni ya ga ban yi bacci ba. Kuma a lokacin duka sauran abokanai na sun daɗe da yin bacci. Sai ya ce min ina so ya taimake ni in gudu. Na ce masa eh, to shine fa ya ce in biyo shi. Kun ji silar guduwa ta wallahi." Kallon juna Kuzim da saurayin suka yi cike da mamaki, sannan Kuzim ɗin ta girgiza kai tana sakin wani guntun murmushi don tuni zuciyarta ta hasko mata bakin zaren. Daga haka aka mai da shi cikin 'yan uwansa tare da ƙara musu tsaro na musamman. Su Kuzim kuwa cikin wani ƙaton ɗaki suka shiga mai cike da na'urori. Zama ta yi gaban wata kwamfuta sannan ta ce, "Bilal, ina zargin sa Khalil ne zai aikata hakan, amma me yasa kike wannan zargin?" Bilal ɗin ya tambaye ta cike da mamaki. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Shi kaɗai na san zai iya aikata hakan don kawai cikar wani buri nasa a kaina. Ka san dai yanda yake zazzafar adawa da ni, to zai iya yin komai don ganin ya bakanta min rai tare da ɓata ni a cikin wannan hukuma. Kuma a ranar da aka yi mitin ina ankare da yanayin da yake ciki na farin ciki, sai dai ni a lokacin zuciyata bata hasaso min komai ba sai a yau." Kai Bilal ya girgiza ya ce, "Tabbas hasashenki yana bisa kan gaba Kuzim. To yanzu wani irin mataki kika ga ya dace mu ɗauka a kansa don gudun abin da ka iya faruwa nan gaba?" "Ba buƙatar ɗaukar wani mataki Bilal, don kuwa ba zai ƙara samun wata dama makamanciyar haka ba. Kana ganin yadda ya sha jinin jikinsa tun lokacin da muka kamo mutumin nan. Na san yanzu haka yana cikin tarin fargaba da tsoro, saboda ya san wannan mutumin idan ya ji azabar da ba zai iya jura ba, dole ne ya faɗi gaskiya. Haka ne kam, ya kamata mu yi hanzarin shigar da wannan bayanin. Eh, za mu yi haka, sai dai sa Khalil ɗin ba zai shigo ciki ba. Me yasa? Saboda ba mu da wata ƙwaƙƙwarar hujja a kansa tunda mutumin bai gan shi ido da ido ba, kuma sai da ya dakatar da CCTV kamar da ke ta wajen gate, kana ya aiwatar da ƙudurinsa don ya san dole za a yi bincike. Ina da yaƙinin bai yi haka ba sai da ya samu goyon bayan manyanmu, don kuwa shi kaɗai ba zai iya aikata hakan ba a kama shi ba. Don haka kar ka damu, na san yadda zan bullo wa al'amarin. Kuzim ta faɗa wa Bilal tana sakin wani guntun murmushi. Kai Bilal ya girgiza cike da gamsuwa da abin da ta faɗa, don kuwa dukkan wata yardarsa tana kan Kuzim. Daga haka ta fara shigar da bayanan da ta shirya a cikin kwamfutar da ke gabanta, yayin da Bilal ya ɗan rankwafo yana kallon yadda take sarrafa fararen yatsunta akan keyboard ɗin kwamfutar cike da ƙwarewa. Don kuwa Kuzim ta iya sarrafa kwamfuta fiye da zaton mai sauraro. Sai da ta gama tsaf sannan ta miƙe suka fice daga wurin. Babu shiri Mejo Khalil ya yi wata irin razananniyar miƙewa ganin Kuzim tsaye cikin ofis ɗinsa. Cikin takunta mai tattare da jarumta ta tako har zuwa gabansa tare da harɗe hannayenta a ƙirji tana jifansa da wani irin kallo mai cike da raini. Shi kuwa sauran Haɗe rai yayi dan baya so ta fahimci yanayin tsoro da tashin hankalin da yake ciki. Da izinin wa kika shigo cikin ofis ɗin nan? Tun wuri ki gaggawar ficewa kafin na yi mummunan saba miki. Dan baki kai matsayi da darajar da zaki kwaso ƙazaman kafafuwanki ki shigo min cikin ofis ɗina ba. Oya, get out of my office. Mejo Khalil ya faɗa mata ɗan daburce dan ba ƙaramin rikita shi Kozim ta yi da kallonta ba. Wani murmushin gefen baki ta yi sannan ta ce, kwantar da hankalinka, zan fita, ba ma sai ka kore ni ba. Sai dai kafin nan ina so in gargaɗe ka akan kada ka sake kuskuren yin abin da ka aikata. Ba ni da wata mummunar manufa a kanka. Da tuni na tona maka asiri saboda ina da ƙwararan hujjoji a kanka. Amma idan kere na yawo zabo na yawo, dole wata rana za a haɗe. Kozim na gama faɗa masa hakan ta yi masa wani irin wulaƙantaccen kallon sama da ƙasa. Kana ta juya tare da nufar hanyar ficewa daga ofis ɗin ba tare ta jira jin abin da zai faɗa ba. Yayin da Mejo Khalil ya bi bayanta da kallo baki sake har ta fice daga ofis ɗin. Sai a lokacin ne ya kai hannu a goshinsa ya sharce uban gumin da ya keto masa duk da sanyin esin da ke wadace a ofis ɗin kuwa. Ya san yau da Kozim ta tona masa asiri ya kaɗe saboda bai san ta inda zai kare kansa ba. Dan ya san Kozim mai ya ce ta ƙarshe. In dai ta sanya abu a gaba dole sai ta gano mafari da ƙarshen sa. Ta ƙware wurin bibiyar diddigin abu duk girmansa. Shi yasa ko kaɗan bai yi mamakin yadda aka yi ta yi sauran gano shi ba. Bayan sati ɗaya a yau Alhaji Yusuf yake dawa daga ƙasar Dubai bayan wasu satuttuka da ya shafe a can wurin wani mitin da suka yi da manyan 'yan siyasar ƙasar Sarbik. Farin cikin da su Kozim ke ciki baya misaltuwa, musamman ma ita da take 'yar lelansa, sai duk tafi kowa murnar dawowarsa. Kimanin ƙarfe 8:30 na dare Kozim ta nufi ɓangaren Abba sakamakon kiranta a waya da yayi akan yana son ganinta. Bakin ta ɗauke da sallama ta shigo cikin ƙayataccen falon nasa wanda ya gaji da tsaruwa. Abba da ke zaune yana kallon labarai ya amsa mata sallamar cikin fara'a, zuciyarsa cike fal da ƙaunar 'yar tasa dan yana matuƙar ƙaunar Kozim. Duk cikin 'ya'yansa babu wanda yake jin sa a zuciyarsa kamar ta. Zama ta yi akan lallausan kafet ɗin da ke falon har tankwashe kafafuwanta tana kallon fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi sannan ta ce, barka da dare Abba, ina yini ya gajiya? Lafiya lau 'yar lelena. Abba ya faɗa shi ma fuskarsa ɗauke da annuri. Wani tsadaddan murmushi Kozim ta sake yi masa ba tare ta kuma farta wani abu ba. Ganin haka yasa Abba gyara murya ya ce, ‘yar lelena, na kira ki ne saboda za mu yi wata muhimmiyar magana da ke. A hankali Kozim ta gyaɗa kai ta ce, to Abba. Fatima, ke yarinya ce mai biyayya a gare ni. A koda yaushe kina bin dukkan wani umarnin da nake baki. Allah ya yi miki albarka. Ta ce, Amina Abbana. Ina fata a wannan karan ma ba za ki bani kunya ba. Ta ce, insha Allahu Abba. Fuska ɗauke da farin ciki Abba ya ci gaba da faɗin, shigowar mu Assalami a cikin rayuwata babban alkhairi ne a gare ni saboda na san likafata za ta ci gaba. Sunana zai zagaye ko ina a faɗin ƙasar nan yayin da mahassada za su yi ta cizon yatsa dan ba haka suka so ba. Cike da rashin fahimtar kalaman Abba take maimaita sunan Mu'assalama a ranta sannan a hankali ta ce, Abba, na kasa fahimtar inda zancen ka ya dosa. Dan murmushin manya ya saki sannan ya ce, na san sarai kin fahimce ni, kawai dai kina so ki nuna min halinku ne na jami'ai. To bar dai in yi miki yanda zaki fahimta da kyau. Mu'assalami gwamnan bankin NBS na ƙasar nan dai da kika sani kuma mai jiran kujerar shugabancin ƙasar Sarbik nan da shekara 2 masu zuwa. Shine ya ganki ya ce yana son ki da aure sannan kuma yana son a tsaida maganar auren ku cikin abin da bai gaza wata ɗaya ba. Tabbas yar lelena ke ɗin ta daban ce a cikin 'ya'yana da har kika yi wannan babban kamu. Dama kullum ina ji a raina duk sai kin fi sauran 'yan uwanki dacen miji mai arziki. Ina fatan zaki bani haɗin kai a yi komai cikin dattako, kin ji yar lelena? Idan kika yi hakan wallahi kin gama min komai a duniyar nan. Kallonsa kawai Kozim ke yi har ya kammala maganarsa sannan ta ce, Abba, da kanka kake cewa na auri Mr. Salami? Kozim ta faɗa fuskar ta ɗauke da tsantsar mamaki. Saurin haɗe rai Abba ya ce, ba na son shirme Fatima, halakan mu Assalamu ɗin aljani ne. Ka yi haƙuri Abba, amma ba zan iya auren Mr. Salamu ba. A taƙaice ma dai ba ni da ra'ayin aure a yanzu, kuma ka fi kowa sanin haka Abba. Abba bai san lokacin da ya cire glass ɗin idonsa yana kallon ta ba. Tsabar dirar mikiya da kalamanta suka yi masa a kunnuwa. Nan take ya ji wani uban gumi na tsatsafo masa ta kowane kusurwa da ke jikinsa. Ganin asarar take ƙoƙarin yi masa kuma ya san halin Kozim sarai da shegen kafiya. Tare da ra'ayin riƙau wanda ta gada daga gare shi. Muryarsa na rawa ya ce, kin san me kike faɗa kuwa? Kina nufin ba za ki bi umarni na ba? Ba haka nake nufi ba Abbana. Shut up my friend. Abba ya daka mata wata irin tsawa a karo na farko a rayuwarsa. Yana kafe ta da idanuwansa da tuni suka canja launi tsabar bacin rai sannan ya ce, dan ubanki baki saki kunyata na a idon duniya ba. Baki isa ba Fatima. Yana gama faɗin haka ya nuna mata hanyar waje. Muryarsa har wani shakin take yi ya ce, get out of my room. Cikin tashin hankali mara misaltuwa ta yi saurin nilin a gabansa ganin yadda ransa ya ɓaci ba kaɗan ba. Ta ce, don Allah Abbana ka yi haƙuri, ban yi haka domin na ɓata maka rai ba. Ya ƙara ce mata, I said get out ko? Don Allah Abba ka yi haƙuri.
Ban yi haka dan na ɓata ranka ba. I said get out, ya sake faɗa mata da ƙarfi yana miƙewa tsaye. Hakan ya sa Kozim ta miƙe ta fice daga ɗakin cikin sanyin jiki. Kai tsaye hanyar zuwa ɗakin ta ta wuce, bata ko bata kansa Amma da ke zaune a falo ba. Tana isa ɗakin ta ta faɗa kan gado tare limshe idanuwanta, tana jin zuciyarta na yi mata wata irin suya. Subhanallah, Kozim, lafiya kuwa? Me ya faru tsakaninki da abban naki? Amma da ta biyo bayanta ta faɗa tana zama a bakin gado. A hankali Kozim ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir, sannan ta ce, Abba ya yi fushi da ni, don Allah Amma ki bashi haƙuri. Duk duniyar nan zan iya jurar komai, amma ban da fushin ku ke da abbana. To shikenan, na ji, zan bashi haƙurin, amma ki fara yi min bayanin abin da ke faruwa tukunna, sai in san ta inda zan fara ko. Amma ta faɗa cike da tausayawa ‘yar tata, dan ta san duk abin da ya shiga tsakanin Abba da Kozim to ko ba ƙaramin al'amari ba ne. Ba musu Kozim ta fara yi mata bayani, tana ƙara she maganar wasu zafafan hawaye da take ta ƙoƙarin riƙewa tun ɗazu suka gangaro mata a kuncinta. Miƙewa Amma ta yi ba tare ta ce wani abu ba, ta fice daga ɗakin. Kai tsaye ɓangaren Abba ta nufa, inda ta tarar da shi a tsaye hannuwansa goye a bayansa, sai kai kawo yake yi a tsakiyar falon. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin tashin hankali. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun falon sannan ta ce, Alhaji, shin da gaske ne abin da Kozim take faɗa min ko dai wasa ne kake yi mata? A mugun fusace ya juyo ya kalle ta ya ce, tambaya kike yi ko kwa neman sani? Duka biyun, Amma ta bashi amsa cike da takaici. Cikin wata irin murya mai ɗauke da zallar ɓacin rai Abba yake faɗin, wanne irin abu ne ban yi wa Fatima ba a duniyar nan? Wace irin ƙauna ce ban nuna mata ba da har za ta saka min da wannan butulcin? Na fifita soyayyarta akan komai da kowa a duniyar nan. Duk cikin 'ya'yana babu wacce nake yi ma ƙaunar da nake yi mata. Ko kaɗan ban taɓa tsammanin zan cancanci haka a wurinta ba. Don haka ki faɗa mata na riga da na gama yanke hukunci akan wannan maganar. Ko tana so ko ba ta so sai ta auri Mu'assalami. Dan ba zan yarda ta maida ni ƙaramin mutum ba. Haba Alhaji, wai me yake damun ka ne? Wallahi ka cire wannan dogon buri a ranka, domin kuwa babu inda zai kai ka sai da na sani. Saboda duk wanda ya hau motar kwaɗayi to tabbas zai sauka a tashar wulakanci. Kuma ni ba zan taɓa bari hakan ya kasance ba in dai ina raye. Da wani irin kallo Abba ya bi ta sannan ya ce, au haka ma kika ce? Kasa bashi amsa Amma ta yi, sai binsa take da idanuwanta da suka fara tara kwalla. Ta rasa sai yaushe ne mijin nata zai canja ya cire son abin duniya a ransa. Gwargwadon hali shi ma yana da arzikin nan na zo a gani kuma a yi kwatance, amma duk bai ishe shi ba sai ya hangi na wani. Abba kam hanyar bedroom ɗinsa ya nufa kamar zai tashi sama yana faɗin, zan ga tsakanin ni da ke wane ne ke da ƙarfin iko a kanta. A wannan dare bacci ƙauracewa idanun Kozim yayi, ba wai zancen Mr. Salama ne ke damunta ba, dan ta san ko ƙasar Sarbik za ta koma bangon duniya ba za ta taɓa aurensa ba. Fushin da abbanta yayi ne ke mugun ɗaga mata hankali, saboda wannan shine karo na farko a rayuwarta da suka taɓa samun matsala da abban nata, kuma ta lura yayi fushi mai yawa da ita, wanda duk sanadin Mr. Salama ne hakan ya faru. Bata taɓa jin tsanar wani mahaluki a duniyar nan ba kamar Mr. Salami. Lallai za ta nuna masa iyakarsa sai yayi nadamar shigowa gonarta. Haka ta ci gaba da sake-saken abubuwa da dama a ranta, sai daga baya ne ta miƙe tare da faɗawa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fara gabatar da sallar nafila ko za ta samu sukuni a ranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.